Auzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Mai Ɓarota TV daga wannan gari namu na Kaduna, wannan unguwa tamu ta Tudun Wada mai albarka. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci mai albarka. To alhamdulillahi ‘yan uwa, yau za mu zo muku da ƙarin bayani akan ƙadiyya da muke ciki a duniya tsakaninmu mu Ahlus Sunna Sufiya da kuma Wahabiyawa almajiran Ibn Taimiyya, wanda suke yi ma Allah jiki, suna mai da Allah tamkar wani abu mai jiki kamar gunki, wanda mun faɗa mun ƙara faɗa. Muna tabbatar da wannan abun a cikin littattafansu, su kuma sun kasa korewa, sai musu. Ku zo ku duba littattafanku, ku gyara wannan aƙida wanda Ibn Taimiyya ya samo daga wurin Yahudawa ya sa mana shi a cikin addinin Musulunci. Har kullum muna faɗa, aƙidar yi ma Allah jiki ba aƙida ba ce ta addinin Musulunci. Aƙida ne wanda Ibn Taimiyya ya samo a wurin malaman Yahudawa. Akwai irin su Ibn Malika da kuma Ibn Maimun. Wa'innan malaman Ibn Taimiyya ne, kuma har suka mutu a addinin Yahudanci suka mutu. To a cikin aƙidunsu ne na falsafa Ibn Taimiyya ya ɗauko ya sa mana a cikin addinin Musulunci, wanda ya ɗaura mabiyansa a kan bautan Allah, amma su ba su sani ba, ya siffanta musu Allah da gunki, kuma saboda tsabagen jahilci da rashin biyayya da rashin sani suka bi shi a haka. Duk da an samu waɗansu daga cikin ɗalibansa wanda suka gano Ibn Taimiyya na kan kuskure, kamar Albani. Wurare da dama Albani ya saɓa ma Ibn Taimiyya akan abin da ya shafi aƙida, domin ya tabbatar da cewa aƙidar Ibn Taimiyya gurɓatacciya ce, aƙidar Ibn Taimiyya aƙida ce ta Yahudawa. To kuma muna tabbatar musu da haka, amma sai su ta ƙoƙarin korewa ga abin a cikin littafinsu, amma saboda rashin adalci sai su rinƙa cewa babu wannan abin a cikin littafinsu. Ɗan uwa Sayyidi Abul Fatih Assani ya tabbatar da wannan, ɗan uwa Sayyidi Nasir Ado Musa ya tabbatar da wannan, ɗan uwa Sayyidi Muniru Koza ya tabbatar da wannan, ɗan uwa Sayyidi Imamu Junaidi ya tabbatar da wannan, da sauran ‘yan uwanmu matasa ‘yan faila masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda hakan nan ga abubuwan jibge a cikin littattafansu, kuma su zo su yi ta musu, alhalin kuma sun san wannan abin na cikin littattafansu. To yau ina tafe da wani Balarabe wanda zai gaya mana shin abin da su Sayyidi Abul Fatih Assani suke karanto mana a cikin littattafan Wahabiyawa gaskiya ne, ko ko a'a su ne suke ƙirƙirowa su faɗa don su ɓata Wahabiyawa? A shin Larabawa duka Larabawa ne suke yarda da Ibn Taimiyya da aƙidar Ibn Taimiyya, ko kuma akwai waɗanda suke barranta da Ibn Taimiyya da aƙidar Ibn Taimiyya, kamar yadda mu ma muke barranta da Ibn Taimiyya da aƙidar Ibn Taimiyya da shi da ɗan uwansa Abdul Wahhab? To za mu ji daga bakin wannan Balarabe, za mu muku fashin baƙi, ma'ana za mu fassara abubuwan da yake faɗa kowa ya ji, saboda kowa ya fahimci abin da ake nufi da yaren Hausa. Daga nan sai mu karatu a cikin littattafai guda uku, mu tabbatar ma da Wahabiyawa lallai sun ɗauki Allah jiki kuma suna bauta ma Allah kamar wani abu wanda yake ba Allahn ba. To saboda haka ku saurara daga bakin wannan Balarabe ku ji abin da yake faɗa.
ما هي عقيدة الوهابية؟ اعلم أن الوهابية هم أتباع قرن الشيطان محمد.
Ya ce, ma hiya aqidatul wahabiyya, mecece aƙidar Wahabiyawa? Sai ce, i'lam, ka sani, annal wahabiyya, lalle anna aqidatul wahabiyya, lalle aƙida ta Wahabiyawa. An ji ko? Aƙida ta Wahabiyawa aƙida ce wacce aka samo ta daga ƙarnin shaiɗan, ƙahon shaiɗan. Waye ƙahon shaiɗan? Shine Abdul Wahhab, wanda shine shugaban Wahabiyawa.
بن عبد الوهاب المتوفى سنة 1206 للهجرة، وهم مشبهة مجسمة يشبهون.
Ya ce shi ne Abdul Wahhab wanda ya mutu a wannan shekaru da ya lissafa. Ya ce su Wahabiyawa aƙidarsu aƙida ce wacce suke siffanta Allah da mutum, Sannan kuma suke yi ma Allah jiki. Shine almujassima, almushabbiha, almujassima. Wahabiyawa suna ma Allah jiki, sannan kuma suna ainihin kamanta Allah da abin da bai dace ba.
الله بالبشر والبهائم، ويشتمونه بقولهم الله جالس على العرش أو الكرسي كما في
Suna siffanta Allah da mutum, sannan suna siffanta Allah da dabbobi, har ma suna zagin Allah, suna cewa Allah yana zaune a kan al'arshi, irin zaman da muke yi, Allah yana zaune a kan kursiyu, ko kuma a'a, kursiyu wuri ne na digadigan, wuri ne da Allah yake sa digadigansa. Gashi in ji wannan Balarabe.
كتابهم فتح المجيد لعبد الرحمن بن حسن بن محمد بن عبد الوهاب.
Ya ce a cikin littafinsu Fathul Majid, Fathul Majid nan na Abdul Wahab, shi wannan ba Wahabi, in ka duba cikin littafin, bari in ɗauko muku littafin ku gani, bari in ɗauko. Wannan shine littafin Fathul Majid, shi ma za mu karanto a ciki inda lallai kamar yadda na Abdul Wahab, shi wannan shugaban Wahabiyawa, ga shi Fathul Majid kamar yadda muke gani. To lokaci ya bamu, za mu karanto muku shi ma a cikinsa inda ɗan Abdul Wahab yake ma Allah jiki, yake bai da Allah Tabaraka wa Ta'ala tamkar gunki. Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da aƙidar Wahabiyawa.
ويقولون بأن نفي الجسمية والجوارح والأعضاء عن الله من الكلام المذموم، كما في كتابهم المسمى تنبيهات في الرد على من تأول الصفات.
Ya ce kamar yadda suke cewa kore ma Allah siffofinsa ko kore ma Allah Subhanahu wa Ta'ala waɗannan abubuwa da suka tabbata a gare shi, ma'ana su burinsu har kullum su yi intisabin Allah da jiki ko su yi intisabin Allah da kamanceceniya da wani abu. To duk wanda ya kora waɗannan abubuwan da sun tabbata ga Allah, to wannan mutumin kaman ɓatacce ne, kamar yadda ya zo a cikin littafin su a Fathul Majid da kuma sauran littattafai kamar yadda malam yake faɗa.
ابن باز الأعمى. ويقولون الله مستقر على العرش كما في كتاب
Kuma suna faɗa cewa Allah tabbace yake a kan al'arshinsa kamar yadda suke faɗa a cikin littafinsu.
المسمى نظرات وتعقيبات على ما في كتاب السلفية.
Sunan littafin kenan Nazaratin ala ma fi aqidatis salafiyya. In ka duba cikin wannan littafi za ka ga wannan tabbatar da cewa Allah mustaqirrun, Allah tabbatacce ne akan al'arshi.
لصالح الفوزان الخسران. ويقول زعيم
Wanda ma'abocin wannan littafi shine Salih Al-Fauzan Al-Kasaran, wanda har ya ambace shi da ma asararre, ya yi asara, domin duk wanda ya siffanta Allah da jiki, to wannan mutumin ya yi asara.
هم ابن العثيمين الضال في تفسيره آية الكرسي: الكرسي موضع قدمي الله، والعياذ بالله من كفر.
Ya ce hakan nan ma Usaimin ya kawo a cikin fassara Ayatul Kursi, har ma yake faɗa yake cewa lallai kursiyu wuri ne na sanya digadigan Allah. Wannan haka yake, Usaimin ya kawo a cikin sharhin Al-Aqidatul Wasitiyya ta Ibn Taymiyyah, wanda ga Al-Aqidatul Wasitiyya a gaban mu, ga ma wurin da wannan bawan Allah ya karanta mana yanzu, ga littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Usaimin ne ya yi wannan sharhin. To bari in nuna muku inda Usaimin ya tabbatar da cewa Allah yana da ƙafafu, kuma ƙafafun na Allah yana ɗaura su ne akan alkursi, digadigen Allah yana ɗaura su ne akan me? Yana ɗaura su ne akan kursi, akan kursi ya ma Allah wuri. Ga wurin nan, ku duba inda na ɗan ja layi da bayra nan daga sama, ku duba ku gani. An gani ko? Innahu mawdi'u qadamayyillahi ta'ala. Gashi abin da Usaimin ya faɗa, lallai kursiyu wuri ne na sanya digadigan, innahu mawdi'u qadamayyillahi azza wa jalla. Lallai kursiyu wuri ne inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sanya digadigansa. Sannan mun je shafi na 93, za mu ji inda shi ma ya ƙara tabbatarwa, ya ce isbatul kursi, gashi nan shi ma inda na ja layin nan, gashi nan ya ce isbatul kursi, gashi isbatul kursi, sai ya ce innahu mawdi'u Qadamai, innahu mawdi'u wa huwa mawdi'ul qadamaini. Yace wa huwa mawdi'u alqadamaini. Gashi ku duba ku gani, wa huwa mawdi'u alqadamaini, wa huwa mawdi'u alqadamaini. Kursiyu wuri ne na sanya ma Allah, wuri ne inda Allah ke sanya digadigansa ya aje a kai. Wannan ba yi ma Allah wuri ba ne. Sannan suna magana, mu sufaye muna cewa Allah yana ko'ina, Allah yana ko'ina. To suna ta musu akan haka. To ga inda Usaimin shi ma, ku duba inda na ja layi, ga wurin nan, ga wurin nan inda Usaimin yake cewa inna Allaha bi zatihi fi kulli makan. Lalle Allah yana ko'ina da zatinsa. Lalle Allah yana ko'ina da zatinsa. So a nan Usaimin ya ƙaryata sauran malaman shi wanda suka ce Allah yana al'arshi ne kawai, baya ko'ina da zatinsa. Baya ko'ina da menene? Da zatinsa. Sannan har ila yau a cikin wannan littafi shi ma Al-Aqidatul Wasitiyya, wanda shi sharhi ne na Muhammad Khalil Harras. Sharhi ne na wane? Muhammad Khalil Al-Harras. Sannan a cikin wannan littafi har yanzu ina so in ƙara nuna muku inda Wahabiyawa suka ma Allah jiki. Ku duba nan, gashi nan inda ne takin barin karanta muku. Imma Usaimin ya ce, amma in arattum bil jismi zati alqa'ima bi nafsiha, amma in kuna nufin cewa Allah yana da jiki irin na zati wanda yake tsayuwa da kanta, almuttasifa, wanda aka siffanta, bima yaliqu biha, da abin da ya dace da ita, fa nahanu nusbitu, mu ɗin nan muna tabbatar da zalika, muna tabbatar ma da Allah jiki. Gashi ku duba, fa nahanu nusbitu zalika, mu muna tabbatar ma da Allah menene? Jiki. Gashi shi ma inda na ja layin nan, gashi nan, ku duba ku gani inda Usaimin ya tabbatar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da menene? Allah yana da jiki. In an ce musu suna yi ma Allah jiki, kuma gashi cikin littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah. Sannan har ila yau idan mun duba cikin wannan littafi, gashi shi ma ana kiran shi Al-Aqidatul Wasitiyya, amma sharhi ne na menene? Muhammad Khalil Harras. Za mu ji shi ma abin da ya faɗa akan wa, abin da ya faɗa akan ainihin a yi ma Allah jiki. Gashi in ka duba cikin littafin, idan ka duba cikin littafin, idan ka duba cikin littafin shafi na 50 daidai, za ka ji inda shi wannan malami Muhammad Khalil Harras ya ce, wa nahnu nu'aridu hazal istidlala, mu muna bujiro da wannan dalilan namu, bi annahu law lam yakul lillahi wajhun alal haqiqati, da Allah bai da fuska ta haƙiƙa. Gashi shi ma sun tabbatar da Allah na da fuska ta haƙiƙa. Idan an ce fuska ta haƙiƙa, gashi inda na ja layin nan, gashi ku duba ku gani, law lam yakul lillahi wajhun, inda a ce Allah ba shi da, law lam yakul lillahi wajhun alal haqiqati, in bacin Allah ba shi da fuska ta haƙiƙa, lama jazasta imala hazal lafazi, da bai halarta amfani da wannan lafazin ba. To gashi nan a nan su ma sun tabbatar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da fuska irin ta mutum, irin ta haƙiƙa. In an ce irin ta haƙiƙa, wannan abu ne haƙiƙanin shi, me ake nufi? Me ake nufi da ainihin haƙiƙa? Sannan in mun je gaba, idan mun je gaba inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayani akan, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan in mun je shafi na 51 daidai, za mu ji inda malam da ya zo bayani akan siffan hannu, sifatul yadi, sai ya ce wa aidan fa lafazul yadaini, kaga lafazin hannaye guda biyu, bitasniya, ya zo da biyu biyu ne, lam yu'raf isti'maluhu, ba a san aiki da shi ba, illa fil yadil haqiqati. Ai shi hannu daman ba a san aiki da shi ba sai da hannu na haƙiƙa, sai da hannu mene mene na haƙiƙa. Shi ma ya tabbatar ma da Allah Tabaraka wa Ta'ala da hannu na haƙiƙa. Sai ya ce illa fi haƙƙi man ittasafa bil yadaini alal haqiqati. To ka gani suna tabbatar mana da cewa Allah yana da hannu na menene? Na haƙiƙa. Sannan bayan wannan mu duba wannan littafi. Shi wannan littafi ɗaya daga cikin Wahabiyawa ne wanda suke tabbatar ma da Allah haddi. Gashi nan sunan shi ma Isbatul haddi lillah. Duba ku gani, isbatul haddi lillah, tabbatar ma da Allah iyaka, wa bi annahu qa'idun, Allah yana zaune, wa jalisun, Allah yana zaune, ala kursiyihi, akan ala arshihi, akan al'arshinsa. Gashi wannan Abu Muhammad Mahmud bin Abil Qasim Addashti shi ya wannan littafin, ya yi wafati hijirar manzo Allah shekara 650 da 65, wanda wannan malami ya riga ma Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya riga Ibn Taymiyyah al-Harrani, domin Ibn Taymiyyah an haife shi bayan hijirar manzo Allah shekara 600, shekara 600 da menene da 50. Shi kuma wanda ya yi wafati shekara 665, kusan tsarin juna ne ko kuma me yana suna tare da Ibn Taymiyyah, sun yi zamani guda. To ya kawo a cikin littafin nan malamai wanda su wa'innan malaman yawancinsu Wahabiyawa ne, wanda suka tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala jiki ne, kuma Allah yana da iyaka, wanda shi Allah ba ma Allah ba, ilimin Allah ba a iya mai iyaka, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Allah tabaraka wa ta'ala ba a isa a keɓance a iyakancar da iliminsa ba sai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so. To sai malam ya ce man sarraha min alil ilmi bi isbatil haddi lillah, wanda suka tabbatar a cikin ma'abota ilimi Allah tabaraka wa ta'ala yana da me, yana da iyaka. Daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Mubarak, akwai Al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair, daga ciki akwai Sa'id bin Mansur, daga cikinsu akwai Ahmad bin Hanbali, akwai Ishaq bin Rahawaihi, sannan akwai Harbu bin Ismail al-Kirmani, sannan akwai Al-Arsam Ahmad bin Muhammad Hani'i, sannan akwai Usmanu bin Sa'id Darami, akwai Usman bin Sa'id Darimi, sannan akwai Abdullahi bin Ahmad bin Hanbali, sannan akwai Kilalu Abubakar Ahmad bin Muhammad, sannan akwai Abu Abdullahi bin Badda Al-Ukbari, sannan akwai Yahaya bin Ammar, sannan akwai Abul Qasim bin Munda, sannan akwai Abu Ismail al-Ansari, bayan nan akwai Abul Hasani al-Jazari, sannan akwai Alƙali Abu Ya'ala, sannan akwai Abul Ala Alhamdani, sannan akwai Abul Qasim Taimi, sannan akwai Ibn Zagoni, sannan akwai Addashti. Shi wannan kenan mai ma'abocin wannan littafin shine Addashti, shi ma ya ma Allah jiki. To a ciki sannan akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Gashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi inda na ja layi, shi ma ya ma Allah iyaka. Eh, gashi kuna kallo, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi nan shi ma ya ma Allah jiki, sannan ya ma Allah iyaka. Ga abu a cikin littafin ku. Sannan in an wuce gaban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sannan akwai Ibn al-Qayyim, akwai Ibn al-Qayyim, shi ma ya ma Allah jiki, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Sannan akwai Ibn Abil Izz al-Hanafi, shi ma ya ma Allah jiki, ya ma Allah iyaka. Sannan akwai Yusuf bin Abdulhadi, Yusuf bin Abdulhadi, shi wannan Yusuf bin Abdulhadi ɗa ne na Abdulhadi, ɗalibin Ibn Taymiyyah mai al'uqudud Durriya, shi ma ya ma Allah jiki. Sannan akwai Ashaiku Ahmad bin Ibrahim bin Isa An-Najadi, wannan ƙasar su ɗaya, wurin su ɗaya da ainihin wancan ƙarnin shaiɗan ɗin. Sannan akwai Ashaiku Sulaimanu bin Sahman An-Najdi, shi ma ya ma Allah menene? Shi ma ya yi ma Allah jiki. Sannan akwai Ashaiku Abdulaziz bin Baz, shi ma Abdulaziz bin Baz ɗaya daga cikin ɗaliban Wahabiyawa makahon nan na Saudiya, shi ma ya yi ma Allah jiki. Sannan akwai Asheku Fauzan, shi ma ya yi ma Allah jiki. Wannan su ne Wahabiyawan da suka ma Allah iyaka kuma suka yi ma Allah jiki. Saboda haka ina Ahmad Zinatul Fata, in ka isa ka zo ka bada kariya akan waɗannan malaman naku. Ina Alkanawi, in ka isa ka zo ka bada kariya akan wannan malaman naku. Ina Baffa Hotoro ɗan Salafiya Kawarij, kai ma in ka isa ka zo ka ba wannan aƙidar taku kariya. Sannan ina Idris ɗan tashan Bauchi, ina Idris ɗan tasha, Idris ɗan tashan Bauchi, kai ma in ka isa ka zo ka ba wannan aƙidar taku kariya ta yi ma Allah jiki. Wannan su ne Wahabiyawa. Allah ka tsare mu daga sharrin Wahabiyawa. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntum uduna hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ku zo da hujjojinku in kun kasance masu gaskiya. Wassalamu.